A ce halayen 'yan siyasa duk iri guda ne. Idan zaɓe ya zo, za su riƙa yin duk wani abin da zai faranta al'umma rai. Idan kuma suka ci zaɓe, baka sake ganin ƙiyarsu sai dai a TV. Abin da ke faruwa kenan a ƙasar Amurka a yanzu haka. Mun san cewa zaɓen shugaban ƙasar na karatowa, zai gudana a ranar 5 ga watan Nuwamban da za mu shiga. Ɗaya daga cikin 'yan takarar, Donald Trump, ya yi wani abu da yasa ake ta maganarsa a faɗin duniya. Wasu na yabansa, wasu kuma na masa dariya. Kafin ku ji abin da Trump ya yi, bari mu fara magana kan wani gidan abinci da ake kira da McDonald. Wannan gidan abinci na McDonald ya kasance sananne kuma babban kamfani a faɗin ƙasar Amurka har ma da wasu ƙasashe na ƙetare. Kamfanin abincin ya ƙware wajen yin abincin maƙulashe da suke kira da fast food a turance. A wasu ƙasashen idan aka ji sunan McDonald, abin da ke fara zuwa musu a rai shine abinci. A ƙasar Amurka kuwa abin da ke fara zuwa musu ya wuce abinci, domin ya zama wani ɓangare na rayuwarsu na yau da kullum. A ce wani rahoto, cikin kaso 10 na al'ummar ƙasar Amurka, kaso 9 ne suka kai ziyara gidan abincin na McDonald a tsakanin shekara guda da gabata. Kun ga kuwa suna da yawan gaske. Zama mu iya cewa ya zama wani ɓangare na al'adunsu, wanda hakan ya sa ya zamo sabon filin kamfen a siyasar Amurka. A ranar Lahadin ta gabata, Donald Trump ya tsaya a gidan abinci na McDonald a birnin Philadelphia. Kuma ba kawai abinci je siya ba, ya yanke shawarar yin aiki a wajen, inda ya bada rigarsa ta suit ya saka rigar girki.
First day at McDonald's. I'm like,
Rana ta ta farko a McDonald, ina neman aiki, nawa za ku biya ni? Na jima ina son yin aiki a McDonald amma ban yi ba, kuma ina takarar da wadda ta ce ta taɓa yi. Ashe kuma ƙarya ne. Da haka idan ba za ku damu ba, ina son yin aiki a wajen soya dankali.
If you don't mind, I want to work the French fry counter.
Bayan ya gama jawabin neman aiki, mutumin ku ya sanya rigar kuku ya nufi bakin gas, nan fa ya fara suyar dankalin Turawa. Daga nan ya wuce wajen zubawa a kwali. Saboda daɗin aikin, shi da bakin shi ya furta cewa yana son aikin.
Never touched.
Taɓawa ta farko da ɗan adam zai yi, gashi da kyau da tsafta. Ni ɗin nan musamman ne.
Just, I'm very superstitious.
Trump dai bai tsaya iya wajen soya dankali ba, sai da wuce har tagar da ake baiwa kwastomomi abincinsu, inda riƙa biya musu kuɗi yana ba su da kanshi, tare da gaisawa da masoyansa. Ku kalli wannan.
This is all on.
Kar ku damu, Trump zai biya kuɗi. Ni na soya shi da kaina. Na gode sosai.
It's everything you said it would be. Better be. It's going to be the best yet. I made it myself.
You're the best. Make America great.
That's their order. Thank you, man. Thank you. Hello. How are you?
Barka, ya kuke 'yan mata masu kyau? Kai, amma waccan tana da kyau sosai.
It's like the perfect looking person.
Thank you so much.
You are not ordinary. I can see.
We pray for you, and you are the type of person we want to be the president.
Thank you very much.
Thank you so much.
So nice. Thank you very much. Yeah.
Mr. President!
Malam shugaban ƙasa, dan Allah kaka bari Amurka ta koma Brazil. Mun roƙe ka. Kar ku damu, za mu mai da ita fiye da tsammanin ku. Na gode.
Thank you.
Ga wanda da ba su da labari dai, Trump da kamfanin abinci na McDonald kamar tip da taya ne. A shekarar 2002 ya taɓa fitowa a wata tallar da kamfanin ya yi, inda ya tallata wata burger da ake sayarwa a dala ɗaya ɗaya. Haka ma a kamfen ɗinsa na shekarar 2016, Trump ya mai da burger da ake a gidan abincin McDonald abin karansa da sanyin safiya. Hasali ma har bayan da ya lashe zaɓe, Trump bai sauya ba, ya wajabta a rinka siyo masa abinci na McDonald. Duk da cewa akwai masu girki a gidan shugaban ƙasa da ke girka masa sak irin na McDonald ɗin, amma baya jin daɗinsa, dole dole sai an je har McDonald an siyo masa wannan burger. Amma shi menene dalilin da yasa Trump ya je kamfanin domin yin aiki da kansa? Me yasa sai yanzu bayan kwashe tsawon shekaru? Kamar da masu magana suka sha faɗa, kaza ba ta kwai sai da zakara. Amsa ita ce abokiyar takararsa Kamala Harris. A yaƙin neman zaɓenta ta bayyana cewa ta yi aiki a gidan abincin na McDonald a lokacin tana makarantar gaba da sakandare. Ta yi aiki wajen karɓar oda, ta yi aiki a wajen soya dankali. Labari ne take maimaita a koda yaushe domin nuna cewa ita ma ta sha wahalar rayuwa. Sai dai wannan labari nata kamar waƙe ne a kunnuwan 'yan jam'iyyar Republicans. Sun ce ba su yarda ba, ƙarya ne.
Now I have worked at McDonald's. I've now worked.
Yanzu na samu aiki a McDonald's. Yanzu na yi aiki na mintuna 15 fiye da Kamala. Ba ta taɓa aiki a nan ba. Ina ganin a wannan daki abin nasu ya tashi daga takara ya koma ya taɓa aiki a McDonald. Kamala Harris ta ce ita ta fara yi, shi kuma Trump abin ya dame shi, shi ya ce sai dai a kunnen doki. Shi ma yanke shawarar zuwa ya aiki a can.
This one, I could do this over.
Wannan aiki akwai daɗi, zan iya shi a kullum. Ina son aiki a nan, ina ganin zan dawo in yi wannan aikin. Wannan al'amari da ya jawo cece kuce da dama a shafukan sada zumunta. Wasu abin ya ba su mamaki, wasu sun mai dariya, wasu kuma sun ji daɗi. Kuma akwai wani abu guda dangane da wannan zaɓe nasu. Trump da gaske ke, bai zo da wasa ba. Daga soya dankali zuwa ba da kyautar dala miliyan ɗaya a kullum. Bada kyautar wannan kuɗi ko aiki ne na mai kuɗin duniyar na Elon Musk. Ga masu bibiya abubuwan da ke faruwa dangane da zaɓen shugaban ƙasar Amurka, kowa ya san cewa Elon Musk ya kasance na hannun daman Trump. Domin nuna goyon bayansa sai yanke shawarar bada kyautar dala miliyan ɗaya a kullum har zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba, ranar za a gudanar da wannan zaɓe. Wannan dala miliyan 1 dai ana bayar da ita ne kawai ga wanda ke da rajistar zaɓe. Kuma dole sai ka fito daga ɗaya daga cikin jihohi masu muhimmanci na ƙasar Amurka da ake kira da swing state. Na sha baku labari akan waɗannan jihohi. Mazauna waɗannan jihohi ba su da alƙibla, kuskure kalilan na iya sa su zaɓi ɗan takara, kuskure kalilan na iya sa su ƙi zaɓen ɗan takara.
Kuma ba haka nan kawai Elon Musk zai ɗauki dala miliyan 1 ya danka masa a hannu ba, dole sai sun rattaba hannu akan wani ƙorafi da suke kira da petition. Elon Musk ne wannan ƙorafi a rubuce domin nuna goyon bayansa ga 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma 'yancin riƙe bindiga. Da haka kafin ka iya samun wannan dala miliyan 1 sai ka rattaba hannu a kai. Idan har mutum ya cika waɗannan sharuɗa, to zai iya samun kyautar waɗannan maƙudan kuɗaɗe, kuma babu son kai a ciki. Idan hannu ya taɓa ka, ka ci waɗannan kuɗaɗe, za ka wuce gida da dala miliyan 1, kwatankwacin sama da naira biliyan 1.
Every day.
A kullum daga yau har zuwa ranar zaɓe za mu riƙa bayar da kyautar dala miliyan ɗaiɗai, kuma abin da za ka yi kawai shine rattaba hannu akan wannan ƙorafi namu. Abu ne mai sauƙi, ba wai dole sai ka yi zaɓe ba.
Very straightforward. You don't even have to vote. You don't have to vote.
Sai dai hakan ya samar da wata tambaya guda: shin hakan ya dace a hukumance? Hakika dai dokokin ƙasar Amurka sun haramta siyan ƙuri'u a zaɓe. Idan haka aikata wannan laifi, za ka yi tsinta kanka a gidan kasa na tsawon shekaru 5. Da haka shin wannan na nufin cewa Elon Musk zai iya jefa kanshi gidan yari kenan? Amsar dai ita ce a'a, domin shi ba wai yana biya bane domin a zaɓi wanda yake goyon baya, a'a, yana biya ne domin ka rattaba hannu akan wannan ƙorafi nashi. Sai dai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Democrat sun zarge shi da siyan ƙuri'u, kuma ta wata fuskar haka ne. Ni dai nace yayin da ake ba wasu naira biliyan 1 domin zaɓen ɗan takara, wasu taliya ake danka musu a hannu. Allah kyauta.